أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah za mu yi magana akan programming language. Kar ka manta, wannan tasha za ta ci gaba da kawo maka ilimomi da suka danganci kimiyya da abin da ya shafi technology a cikin yarenka na Hausa. Ka yi share, ka yi subscribing, ka yi sharing, sa'annan kuma ka danna ƙararrawa domin samun sababbin videos da muka fitar. Wannan shine bidiyo na farko a cikin abin da ya shafi programming language. Menene programming language? Is a set of rules, syntax, that allow human to write programs ko kuma instructions which computer can understand and execute. Wannan shine ma'anan programming language. It's a set of rules, wato wasu ainihin wato jerin ƙa'idoji ne, set of rules, jerin ƙa'idoji, syntax da yanayi, ma'ana programming language akwai yanayi da ake rubuta shi, shine ma'anan syntax. Misali, syntax shine class student. So wannan shine syntax, misali ne nake kawowa. That allow human to write instructions, wanda ke bama ɗan adam damar rubuta umarni. Ita kwamfuta sai abin da ka ce mata ta yi take yi, sai abin da ka bata ta yi take yi. Which computer can understand, wanda kwamfuta za ta iya fahimta, and execute, kuma ta aikata shi. Wannan shine kawai abin da ake nufi da programming language. So programming language ɗin nan kuma ya kasu kashi daban-daban daban-daban daban-daban. To amma za mu ɗauki nau'i biyu na programming language mu yi magana a kansu kaɗan briefly. Na farko akwai high level programming language, sannan kuma akwai low level programming language. Menene high level programming language? Shi high level programming language shine yaren programming wanda ya yi kama da yaren da mutum ke amfani da shi, kamar Turanci. Eat, go, sleep, run. Wannan kaga in na gaya maka wannan, na ce maka eat, ka san me nake nufi. Go, ka san me nake nufi. So shi high level programming language haka yake. Ma'ana ana amfani da Turanci ne, an sauƙaƙa programming ɗin ta yadda shi mai rubutawa ma ya san me yake rubutawa, ko wanda bai san programming ba wataƙila in ya gani zai iya hararowa cewa okay, wannan abun An ce kaza ne, sai dai kawai ba zai iya interpreting ba ne. Wannan shi ne. Sa'annan shi high level programming language, idan aka rubuta shi, ina magana a high level programming language, idan aka rubuta shi aka sa ma kwamfuta, kwamfuta ba ta fahimtar shi. Abin da kwamfuta take fahimta shine O and one. Wayannan kawai take fahimta, binary. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wannan shine zawjayn. Kana da kuɗi, baka da kuɗi. Kana da kuɗi, baka da kuɗi. Kana da lafiya, baka da lafiya. Positive, negative. Duk duniya akan wannan ka'idan take gudana. Khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. So kwamfuta ma a haka take gudana, bata san komai ba in banda zawjayn, wayannan positive, negative. Lantarki da muke gani shi ma akan wannan ka'idan yake gudana. In ka ga haske ko ka ga rashin haske, positive da negative. Ina fata an fahimta. So haka ka'idar take. So kwamfuta wannan yaren take buƙata. So a cikin programming language, a high level programming language, akwai abin da ake ce ma interpreter. Ina fata an gane. Wannan interpreter ita take fassara ma ainihin wato kwamfuta yaren high level programming language ya koma 0 and 1 bit. Ina fata an gane. On and on ya koma 0 and 1, sai kwamfuta ta fahimci okay, misali in ka ce print, sai wannan interpreter ɗin sai ta ɗauko shi, sai ta fassara shi a binary, sai ta ba ma kwamfuta, sai kwamfuta ta okay, kana nufin print, sai ta maka print. Wannan shine high level programming language. So high level programming language ɗin nan kuma misalansu kaman Java. Ina fata an gane. Java is a high level programming language. Irin su ainihin wato Python is a high level programming language. Irin su JavaScript is a high level programming language. Irin su C# is a high level programming language. Ana amfani da wa'innan programming languages ɗin wajen ƙirƙirar ainihin wato irin su software application, mobile applications da sauran ire-iren abubuwan da muke interacting da su yau da gobe. Na biyu, low level programming language. Low level programming language shi kuma shi ne yaren programming wanda shi kuma yana kusa da abin da fahimta take fahimta. Ba dai 0 and 1 ba ne, but amma yana kusa da shi. So directly mutum programmer yana da wato magana da yana ba da daman ka yi magana da hardware na kwamfuta irin su processor da sauransu. Ina fata an gane. Ana amfani da irin wannan programming language shi kuma wajen ƙirƙiran irin su operating system kamar Windows, irin su ainihin wato firmware, wani ainihin wato chip, wani ƙaramin na'ura da ake sawa a devices, saboda misali kana da fitila, to firmware ne ake sawa, sai idan ka danna on fitilan ta kama. Abin da yake faruwa kenan. So su wa'innan low level programming languages su ake amfani da su wajen ƙirƙirar irin wa'innan abubuwa. Ire-iren wa'innan programming language sun ƙunshi irin su assembly da C. Abu na gaba da zan yi magana a kan shi a gurguje, na manta in gaya muku wani abu guda. Na ce wannan shine bidiyo na farko. So idan mun samu chapter biyu ko uku, za mu yi compiling wa'innan duka darussan da muka yi, za mu mayar da shi PDF, za mu saka link a jikin bidiyo ɗin. Saboda haka wanda yake buƙata sai ya danna wannan link ɗin, sai ya je ya samu wannan bidiyo ɗin. Dukkanin chapters in mun yi su biyu, mun compiling wa'inda suke da alaƙa da juna, to abin da za mu riƙa yi kenan da izinin Allah.
So benefit, abu na gaba shine benefit na programming language. Programming languages da su in wato da su su ne suka ainihin wato gishirin rayuwarmu. Domin inda babu programming language, to ko shakka babu rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Tamkar a gidanka a yi maka abinci ne babu gishiri, ba za ka ji daɗin shi ba. Babu gishiri, ba magi, ba za ka ji daɗin abincin ba. To haka programming language yake a rayuwar da muke a cikinta a yanzu. Programming languages ɗin nan, abu na farko da su ake ƙirƙirar mobile applications. Mobile application irin su WhatsApp, irin su TikTok, irin su ainihin wato Google Map. Duka wa'innan da ainihin wato programming languages ne ake ƙirƙirar su. Da su ake ƙirƙirar machine learning da kuma AI, artificial intelligence, da programming language ne ake yi. Irin su AI, kamar su irin su artificial intelligence, irin su application da suke face recognition. A banki misali, kana da Opay account, za ka yi wani transaction, sai a ce sai ka ɗauki hoto. To wannan hoton ai programming language ne ke gaya ma kwamfutan cewa eh, mutumin nan shine ke da kuɗin nan, ta hanyar la'akari da wasu abubuwa na hotonka. Da programming language ne wannan ake. Sa'annan da shi programming language ɗin nan ake ƙirƙira, kamar misali self driving cars irin su Tesla, irin su kamfanin da Elon Musk yake da shi na ƙirƙirar ainihin wato motoci da ba su da buƙatar direba, su suke tuƙa kansu je duk inda za su je. Programming languages ne ake amfani da shi, ana sanya musu cameras, sensors da sauran wasu abubuwa a yi embedding a ciki. Saboda haka sai su tuƙa kansu, su iya gane wuri, su iya gane direction da sauran abubuwa irin wa'innan. Asalin ko abin da yake tafiya da su programming language ne. Sa'annan da programming language ake irin abin da ya shafi robotic surgeries. Ina fata an fahimta. So kenan programming language ainihin wato shi ne yake taimaka mana wajen mayar da imagination ya into reality. Ka ji wannan, programming language yana taimaka mana mayar da turning imagination into reality. Da zaran ka iya programming language, wata hanya ce ta canja rayuwarka zuwa wata sabuwar rayuwa da izinin Allah. Kenan programming language shine ƙashin bayan tattalin arzikin duk duniya. Za ka iya cewa na yawaita ko kuma na wuce iyaka, ba haka ba ne, gaskiya nake faɗi. Sanin haka ya sa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarci ɗan Adam ya yi amfani da abin da ya bashi domin samun gidan lahira da kuma exploring rayuwar duniya. Idan aka harba makami daga nan ya tafi wata ƙasa a duniya, programming language ne. Kaga in ka ƙware a programming language, za ka samu zaman lafiya a ƙasarka, saboda za ka ƙera makamin da duniya za a ji tsoronka. Tattalin arziki, programming language, ka duba Bill Gates, Microsoft yake da shi, programming language. Ka duba Elon Musk, Microsoft, abin nan, programming language. So tattalin arziki ne na duniya. Ina fata an fahimce ni. So da haka wannan programming language ɗin shi yasa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa a Suratul Qasas: "Wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah." Ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Sai ce: "Wala tansa nasibaka minad dunya." Amma kar ka manta da rayuwarka ta duniya. Me Allah ya baka? Alƙur'ani shine mafi girman abin da Allah ya baka. So sai Allah ya ce ka yi exploring Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani.
Saboda ka rayu rayuwa mai kyau a duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Shi Alƙur'anin nan da Allah ya umarce ka kai exploring ayoyin shi da maganganun shi da kalmomin shi wajen gudanar da ingantacciyar rayuwa, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara shi a tsari na wato samar da wato ingiza ɗan adam zuwa ga critical thinking, deep deep reflection, logical reasoning. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala a Suratu Muhammad yake cewa: "Afala yatadabbaruna alquran?" Me yasa mutane, me yasa ba za ku deep deep reflection ba da ayoyin Qur'ani? Me yasa ba za ku yi logical reasoning ba? Me yasa ba za ku yi critical thinking a cikin Alƙur'ani ba don ku yi exploring abin da zai amfane ku a rayuwa? A Suratu Sad Ubangiji yana cewa: "Kitabun anzalnahu ilaika liyadabbaru ayati." Liyadabbaru ayati, ai ba kawai ka yi tunanin rayuwar lahira ba ne, no. Ka yi amfani da Ƙur'anin wajen critical thinking, deep reflection, logical reasoning. Waliyatadhakkara ulul albab, saboda kuma ulul albab, waɗanda suke da deep reflection, logical reasoning, su yi tunani, su yi exploring, su yi invention daga cikin Alƙur'ani. With time za mu riƙa kawo misalai. Jirgin sama ɗin nan da kake gani, wallahi wata halitta ce ta, anyway, ba akan wannan nake magana ba. So da haka shi programming language, me ya alaƙar programming language da wa'innan bayanan da na kawo na su deep reflection, logical reasoning? Kacokam 100%, inda akwai 1000%, inda akwai 1000%, to logic abin nan, wato programming language, kacokam ya dogara ne akan deep reflection. Ƙur'ani yana cewa kai deep reflection. Programming language ya dogara akan deep reflection, ya dogara akan logical reasoning 100%, ya dogara akan critical thinking, a decision, logical reasoning, decision making da sauransu. Duka wannan programming language akan abin ya dogara. A yau duniyar da muke ciki, da izinin Allah za mu fara koyan wani muhimmi daga cikin wato programming language. Wannan ainihin wanda kusan miliyoyin devices da muke da su a duniyan nan suna amfani da wannan programming language da za mu fara koyo a yau, irin su ainihin wato ATM, irin kamfanoni irin su Amazon, Google, ainihin wato NASA, duk da sun dogara ne a cikin wato aiki da shi specific programming language da za mu koya, wanda albishirinka shine Java. Java shine programming language na farko wanda duk mutumin da yake so ya ƙware a harkar programming, to Java shine ainihin wato perfect abu da ya kamata ya fara da shi. Shine perfect abu wato da ya kamata ya fara da shi. Ainihin wato duniya tana neman waɗanda suka ƙware akan Java. Sa'annan kuma in ka ƙware akan Java, akwai damammaki da yawa da kake da su. Kana iya aiki remotely, kana iya zama software developer, kana iya zama data scientist, kana iya zama abubuwa da yawa wanda kamfanoni kuma suna neman ainihin wato ƙwararru a harkar Java. Kana so ka zama ƙwararre a harkar Java? Ka biyo ni, da izinin Allah za mu zama. Wannan shine abu na farko. Menene Java? Java is a high level language Is a high level language, object oriented, ina fata an gane, and platform independent, used to developed fast, secure, robust applications. Kuma reliable ma. Java shi high level programming language ne. Mun yi bayanin menene high level programming language, ma'ana programming language wanda yake kama da Turanci ko kuma wani yare wanda mutane suke amfani da shi, kuma yana da sauƙin fahimta. Sa'annan kuma object oriented programming language ne. Bari in tsallake wannan, zan dawo kan shi. Platform independent ne. Ma'ana in ka rubuta shi a wannan kwamfutar, a wannan operating system, a Window, ina fata an gane, za ka iya run ɗin shi a kowace operating system. Ma'ana za ka iya operating ɗin shi a kowace kwamfuta. Ba lallai sai ainihin wato wannan platform ɗin da ka rubuta a Window shine kawai zai yi aiki a kan shi ba. Ina fata an gane. Menene object? Ku biyo ni tukuna. Yaushe aka haifi Java? Yaushe aka haifi Java? Object oriented zan yi bayanin shi in full da misalai a ƙarshe ne. Java an haife shi ko kuma an ƙirƙire shi a shekaran 1990, a lokacin da wasu ƙwararrun masana technology da kimiyya suke aiki akan wani project da ake ce ma Green Project. Shi project ɗin sun ƙirƙire shi ne a ƙarƙashin wani kamfani da ake ce ma Sun Microsystem, wanda yake ƙasar Amurka a California. To akwai tsari da suke da shi na cewa suna tunanin a lokacin intanet bata daɗe tana sabuwa-sabuwa. So suna tunanin a smart appliances irin su TV da sauransu akwai yiwuwar za su riƙa communicating da juna. So tun da haka ne, bari su ƙirƙiri wani programming language wanda zai ba da daman ainihin a sanya shi a remote control, wanda zai iya ba da dama kana zaune ka iya controlling ɗin TV ɗinka, kana zaune ka iya sanya TV ɗinka ta yi wasu abubuwa, ko kuma da sauran wato smart appliances, wato abubuwa masu ƙwaƙwalwa irin na kwamfuta, irin su agoguna da sauransu. Ina fata an fahimta. To wannan shine asalin dalilin da yasa suka ainihin ƙirƙiri Java a 1990. So bayan sun ƙirƙiri Java, sai suka raɗa masa suna Oak. Oak. Sai dai ina ga kamar ba su yanka mai ragon suna ba, amma ba shege ba ne. So da haka sai suka ainihin sa masa Oak, amma daga baya sai suka canja masa suna zuwa Java. So Java a duniyar mu ta yau. Java ɗin nan daga baya kamfanin Oracle a shekara ta 2010, 2010, kamfanin Oracle ya sayi kamfanin Sun Microsystem. So Java sai ya kasance part of Oracle. Oracle is a database. Za mu koyar da Oracle SQL da izinin Allah a wannan tasha tamu. So sai Java, so da haka sama a yau a duniyan nan sama da devices biliyan 3 suna amfani da Java. Over 3 billion devices da Java suke amfani, kuma da Java ne suke gudanar da ayyukansu. Which means kaga Java abu ne da ya kamata ka koya. Na ce features of Java, wanda a nan ne zan yi maganar menene object oriented features of Java. Java is OOP, Language. Menene ma'anar OOP? Object Oriented Programming Language shine ma'anar OOP. Menene object? Object yana nufin duk wani abu da ka sani wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halitta wanda kake iya ganin shi. Wannan marker object ce, ni object ne, kai object ne, camera ɗin nan object ce. So menene object oriented kenan? Ma'ana duk wani abu wanda Allah ya halitta object ne. Kaga duk abin da Allah ya halitta yana da abubuwa guda biyu, yana da siffa, za ka ga irin su dogo ne, gajere ne, baƙi ne, fari ne, mai fushi ne, bai da fushi, mai haka dai. Ina fata an gane. Kuma yana da ainihin wato aiki da yake iya yi, aiki da yake iya yi. Ina fata an gane, irin su tafiya, kuka, zama, cin abinci, ba da wani abu, karɓar wani abu. Ina fata an gane. So a programming language, wa'innan siffofi ɗin ana ce musu properties ko kuma attributes. In aka ce attribute, ana nufin properties. In aka ce properties, ana nufin attributes, ma'ana siffofi. To object dole yana duk abin da yake da attribute, it is an object in Java. Ina fata an gane. Kuma shi Java yana ai, me yasa ake ce mai object oriented? Dalili saboda yana kwaikwayon halittar Allah ne. Ma'ana za a kwaikwayi wani abu na halitta ne domin sai a yi amfani da Java a ƙirƙire shi. Shi ne kawai abin. Ina fata an gane. So object oriented, shi object duk abin da yake da properties yana da attribute. Attribute da properties a yaren Java ana nufin siffofi, baƙi, fari da ja ko wani abu ko gajere, duk dai abin da ke siffa. Na biyu, aiki. Aiki ɗin nan ana ce mai a yaren Java shine method ko kuma behavior. Method or behavior. So kana iya cin abinci, then you are object. Kana iya gudu, you are object. Kana iya magana, you are object. You are an object. Ina fata an gane. So da haka wannan shine ma'anar object. Duk abin da Allah ya halitta wanda kake iya gani kuma yana da ainihin siffofi, yana da ainihin wato kuma aiki da yake iya yi a magana ta yau da kullum. Amma in mun dawo a duniyar Java, object shine duk wani abu wanda yake da attribute kuma yake da method, shine object. Bari in bamu misali. Misali, class student, string color, string name, class student, string color, string name, void yin assignment, system dot print out, system dot out dot println yayi assignment.
This is a class. Me class? Class shine inda object, ma'ana yake, inda ake bayanin behaviors da attributes na object. Ma'ana wurin da ake bayyana siffofi da aikace-aikacen object shine class kawai. So class, za mu yi bayanin class in details a nan gaba kaɗan insha Allah. So shi yasa na ce class. Kuma shi class ɗin dole sai ka rubuta class kafin ka faɗe shi. Class student. Wannan class ɗin sunan shi student. Ma'ana ina so in yi wani tsari, in ƙirƙiri wasu abubuwa na 'yan makaranta. So yanzu tunda 'yan makaranta ne, saboda haka sai na ce class, sunan class ɗin shine student. Class na faɗe shi ne saboda ina son in sanya behaviors da ainihin wato attributes na 'yan makaranta. Ina fata an gane. So string, wannan is a abin nan ainihin wato type ne, wato yana bayanin wani irin abu za mu rubuta nan, za mu je nan gaba kaɗan. So wayannan ku manta da su guda biyun nan, string ɗin nan me suke nufi, zan yi bayanin su. Amma color is a variable, ma'ana container ce wacce ita ce za a rubuta mata, a cikin shi ne za a aje kala ɗin shi wannan kowane object na ɗan makaranta. Name ita ma container ce wacce a cikinta is a variable. Variable is a container inda ake aje wasu bayanai. So kenan name nan za a aje bayanan dukkanin sunan wani object, ma'ana kowane ɗan makaranta, domin object is an instance of a class. So color nan za a aje bayanan kalan kowane ɗan makaranta, fari ne, baƙi ne, Muhammadu fari ne, kaza, Jabiru baƙi ne, haka. Ina fata an gane. Void yin assignment kuma verb ɗin da zai iya aikata behavior ɗin kenan, abin da zai iya yi. Kowane ɗan makaranta ya kamata a ce zai iya yin assignment, wanda ma ba zai iya yin assignment ɗin ba akwai yadda za a yi. Ina fata an gane. So yanzu wannan shine class. To ina object ɗin? Public class main. Student S1 is equal to new student. Public class main. Student S1 is equal to new student. S1 dot color is equal to black. S1 dot name is equal to, hey, Dr. Sarki. To in dai black, sai bari in sa white saboda likita na ne, Dr. Sarki. Ina fata an gane. S1 dot yin assignment To ku duba, sorry, na yi kuskure, ban rubuta main method ba, program ba zai compiling ba. Sai in ce public void main string Ask. To yanzu student S1 is equal to new student. S1 dot color is equal to white. S1 dot color, S1 dot name is equal to Dr. Sarki, ƙwararren likita ne. S1 dot yin assignment. A nan a wannan class ɗin, a student class, na faɗi color da name, na ba wato na yi bayanin inda zan aje color ɗin kowane, shine variable, inda zan aje color ɗin kowane, ainihin wato color na kowane ɗalibi da sunan kowane ɗalibi, da kuma na yi bayanin ainihin wato yanayin aikin da zai yi na assignment. Abinda kawai na faɗi kenan a nan. So a nan wurin main class ɗina, sai na ce student S1 is equal to new student. Wannan student na farko ana ce masa reference variable. Kar ka manta, introduction ne nake yi, so kar ka damu in baka gane komai, in akwai abin da baka gane ba kuma ka min tambaya a comment section, a shirye nake in baka ansa insha Allahu a kowane lokaci. Reference variable, sorry, reference type. Wannan student na farko shine ake ce mai reference type. Me ma'anar reference type? Akwai in ka rubuta Java code, so akwai abin da ake ce ma ainihin compiler, akwai abin da ake ce ma JVM. Ainihin wato shi ita compiler tana duba code ɗin ne ta ga cewa ya dace a ainihin wato canja shi, ya dace da tsare-tsare da ƙa'idodin da Java suka tsara. In ya dace, shikenan, alhamdulillahi. To sai ta tura ma JV, sai ta canja shi zuwa ga ainihin wato code ɗin da kwamfuta take amfani. So ita kuma kwamfutan shi ita kuma ainihin JVM sai ta tura ma JVM, JVM sai ta yi execution. Ina fata an gane, sai ka samu output. So shi reference type yana gaya ma ainihin compiler ne cewa okay, wannan S1 ɗin nan ana ce mata ita kuma reference variable. Wannan reference type, wannan S1, S1 is equal to reference variable. Reference variable container ce da take aje address na inda kowane object yake a cikin memory ko heap. So tana gaya mana, ita wannan reference type yana gaya ma kwamfutan ko compiler ko JVM cewa okay, yana gaya mata cewa S1 ɗin nan ainihin wato ita ce take riƙe da adireshin object da za a ƙirƙira. Sa'an nan kuma za ki same ta, S1 ɗin nan ita ce za ki yi amfani da ita, tana gaya ma JVM kenan, ita ce za ki yi amfani da ita wajen sanya ma kowane object suna wanda ke cikin student class, ki sa mai suna da color da kuma behavior ɗin da zai yi. Ina fata an gane, zan maimaita. Wannan student is a reference type. Me ma'anar reference type kuma me take yi? Amfaninta shine tana gaya ma JVM, ke JVM, Java Virtual Machine, shine yake executing code ɗin da ka rubuta, ma'ana shine yake zartar da code ɗin.
So tana gaya masa JVM, kaga wannan reference variable ce, ma'ana ita ce take da adireshin duk wani object da aka ƙirƙira a cikin class student. Sa'annan to in za ka sanya ma JVM, in za ki sanya ma kowane object da aka ƙirƙira, kowane ɗaiɗaikun student da aka ƙirƙira a cikin student class, in za ki sa mai kala, to da wannan S1 ɗin za ki yi amfani, sai ki samu damar kaiwa ga color da kuma ainihin wato suna. Shi yasa kuka ga nan na sanya S1, kaga mun yi amfani da S1 dot color, ma'ana S1 ita ce reference variable ɗinmu, color ita ce variable ɗin da ke cikin student class. To yanzu ga white, mun sa mai color ɗin shi fari ne. New student me yake nufi? To wannan shine code ɗin da yake ƙirƙirar sabon object, ma'ana sabon student a cikin memory. Ina address ɗin shi yake? Yana cikin wannan S1 ɗin. Ina fata an gane. So da haka in wannan reference variable ɗin nan ana wato JVM na amfani da ita domin ta iya kaiwa ga duk wani behavior, aikin da object zai yi, ko kuma ainihin wato attribute na wannan object ɗin, siffofin wannan object ɗin, domin ta iya mu'amalantar shi, ta sa mai suna ko ta zartar da aikin da ake buƙatar ya aikata. Ina fata an fahimce ni. To wannan shine abin da ake nufi da ainihin wato object oriented. Kenan kun ga object suna da yawa. Ni object ne, bank account object ne, saboda yana da ainihin wato attribute, yana da ainihin behavior. Me attribute ɗin shi? Suna na mai bank account, it is an attribute. Ina fata an gane. Type, shin current account ne ko saving account ne, it is an attribute. Yana da ainihin wato ayyuka da zai iya yi shi kanshi, kamar mai transfer, checking balance, duka wannan is a verb, aiki ne. Ina fata an gane. So duka abubuwan da ka sani wanda Allah ya ƙirƙira, ko kuma in ce Allah ya halitta shi, it is an object. To Java yana amfani da object oriented, ma'ana yana kwaikwayon halittu ne, ana kwaikwayon halittu da shi ne a aiwatar da abu, ma'ana abin da wani ɗan adam zai yi a matsayin shi na ɗan adam, to sai a amfani da Java sai ya aikata shi. A nan wurin zan dakata, sai in gaya muku cewa ku ci gaba da bibiyan mu a TikTok, Star Glare Hausa Academy, ko kuma a Facebook, Star Glare Hausa Academy, ko kuma Instagram @StarGlareHausaAcademy, ko kuma a YouTube, Star Glare Hausa Academy, domin samun dukkanin ƙayatattun bidiyoyinmu a cikin abin da ya shafi karatuttukan addini, kimiyya, technology. Ku yi subscribing. Kamar yadda na gaya muku, wannan shine karatu na farko, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi. In mun kai related chapters da muke buƙata, to za mu compile ainihin PDF ɗin, mu sanya link ɗin a gaba. Ina muku fatan alkhairi.